Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai, sukan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, ke sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomie mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomie tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomie, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga, kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta bane. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Curry.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man naji girki ya canja. Madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Curry da Dahir Thyme. Duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su bane. Amarya dan
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejiofor, ka ị na-eme ebe a, lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị. Nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta rike ni.
Rizoli Cafe.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sir.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Hadimi! Hey! Hadimi! Hey! Hadimi! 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 Hadimi!
Amintacce, jajirtacce, ingantacce, hadimi, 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 hadimi. Sama wani ya zama goshin wahala ne, ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari. Hadimi, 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 hadimi. Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Na gode ranki daɗe. Sai dai amma fa yau ba zan je ofis ba saboda wasu dalilai. Kuma ranki daɗe, zan so a ce ki ɗan gaya min gaskiya game da abubuwan da suke faruwa. Ranki daɗe, kirkin da kike nuna min ya yi yawa kuma ya yi wuri. Zan so a ce ki ɗan jinkirta zuwa wani lokaci da gaskiyar alaƙata da ke za ta bayyana.
Me yasa duk abin da nake yi maka kake masa wani irin kallo? Zama da zargi fa raunana alaƙa yake.
Ranki daɗe, zargi yana taimakon bawa a inda yake da kokwanto. Saboda mafi yawancin lokuta yarda takan kai ɗan adam ga halaka. Wannan dalilin yasa na kasa sakankancewa da ke.
Gaskiya bana jin daɗin wannan abin da kake yi.
Ki haƙuri. Kar ki gaggawa. Ina da abin da nake a cikin zuciyata. Da zarar ya samu za ki yanci, domin ina da abin faɗa a kanki. Matuƙar na kammala abin da nake to zan sanar. Ko da ko a yau ne, ina nufin ko da a daren yau ne.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari.
Hadimi, Hadimi.
Wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
A wurinka ne kaɗai zan iya samun halin da Asma'u take ciki. Shi isa na tambaye ka.
Tabbas Gimbiya Asma'u tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai babu kwanciyar hankali ranki daɗe. Domin a kullum kalma ɗaya take ta maimaita min shine tana neman sasanci da ni.
Sasanci? Akan me kenan Hadimi?
Har yanzu bata kai ga sanar da ni menene buƙatar ta ba.
Kawai dai na san tana cikin matsananciyar damuwa game da aurenmu. Tunda dan dole take rayuwa da ni, ranki daɗe. Saboda dai kawai aure ibada ne.
Hadimi, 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 Hadimi.
Tabbas Asma'u na da ƙoƙari gun kiyaye dokokin Ubangiji. Gashi wannan ƙaddaran ta faɗa mata.
Gaskiya ne.
Amma idan ta roƙi alfarman a wajenka, za ka yi mata?
Ba mamaki, ranki daɗe. Ba mamaki.
Hadimi, Hadimi, Hadimi.
Zan so ka ba ta dama, kuma idan ta nemi sasanci a wajenka, zan so ka ba ta dama. Domin ba mamaki hakan zai rage mata raɗaɗin da take ciki. Don a yanzu kai ne komai nata a rayuwa, domin kai ne mijinta, kai ne farin cikinta.
Lamarin ɗaukar fansa, a yi tafiyar ta yi nisa, zuciya ga ta takosa. Abu komai a hankali, a yi komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, hadimi.
Ranki ya daɗe, ni bawanku ne. Matuƙar kuna da buƙatar wani abu don farin cikinku, zan yi muku shi ko da ko zan cutu.
Hadimi, ban taɓa ɗaukan ka a matsayin bawa ba. Tun kana ƙarami da iyayenka har yanzu ka girma, ballantana yanzu da ka zama sarkina. Don Allah Hadimi, don girman Allah, don Allah ka yarda da matarka, ko da mu iyayenta ba mu yarda da ita ba. Don Allah ina roƙonka wannan alfarma, dukkan abin da ya same ta, ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Hadimi, duk ɗan adam baya tsallake ƙaddararsa. Kana daga cikin wanda suka san Asma'u tun daga ƙuruciyarta har izuwa yanzu.
Domin kana da wayo kuma kana tare da su. Ka girme su, Hadimi, nesa ba kusa ba, kuma a idonka na haifi su Asama'u. Don Allah Hadimi, ka taimaka mata wurin saita rayuwarta ta nan gaba. Hadimi, na yarda da tarbiyyanka domin iyayenka mutanen kirki ne. Ba su da wani mummunan tarihi a rayuwarsu, musamman ma mahaifiyarka. Wanda kowa ya shaida haka, Hadimi. Dan Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam, habaran ki daɗe. Dan Allah kake durƙusa mu. Ni bawan ku ne. Zan kuma ci gaba da yi muku biyayya daidai gwargwadon iyawata. Assalamu alaikum.
Hadimi!
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin.
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana.
Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mu kula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji Ki sai Dahir Curry har gidan uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Sama wani ya zama goshin wahala ne. Ka so a soka wannan ya kore yau da rana. In ba a san ka kar ka so, soyayya sai da iso. Abu komai a hankali, ai shanin da nazari.
Yau kwana nawa baka neme ni ba? Hakan na nufin cewa ka canja abokin mu'amala kenan? Kar ka manta da abokinka wanda ba shi da wani abokin tattauna matsala wanda ya wuce ka. Ya kamata ka gane cewar wane ne kai kuma wane ne ni a wajenka.
Lamarin ɗaukar fansa, ai tafiyar ta yi nisa.
Idan har ka nisanta da ni, to hakan fa na nufin cewa kai ka samu cikar burinka kenan, ni kuma ko oho.
Ai komai da nazari, hadimi sai ka yi haƙuri, wata ran za ka samu dama. Hadimi, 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 hadimi.
Gaskiya babu wata uwa da ba za ta so samun ɗa irin ka ba. Duk da ba ta raye, amma kullum sai ka ziyarci hotonta. Ina ma a ce yanda kake ambatanta da kallon hotonta kana yi mata addu'a haka.
Ranki ya daɗe, aikin ba da amsar tambayar ki da kanki. Ina mai tabbatar miki da cewa idan har zan ambace ta sau ɗaya, to tabbas na yi mata addu'a ya kai sau 10. Ba ita kaɗai ba, hatta mahaifina. Babu ranar banza da ba zan saka shi cikin addu'ata ba a dukkanin salloli na guda biyar da kuma sallolin nafila. Ita kuma mahaifiyata ta musamman ce. Mahaifiyata ta musamman ce saboda yadda aka zalunce ta, rayuwarta ta ƙare da wuri, an zalunce ta. Ta bar duniya da wuri a lokacin da duniya take da buƙatar ta, musamman ni ɗanta.
Allah ya ji ƙan mahaifanka.
Amin ya rabbal alamin. Ranki ya daɗe, ina so in shaida miki cewa babu yarda a cikin littafin rayuwata. Ina nufin a duniya ban yarda da kowa ba sai kaina. Hadimi bai yarda da kowa ba sai kansa.
Hadimi, hadimi.
Amma abin mamaki, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci da kika shigo cikin rayuwata, ina nema in yarda da ke. Har ma ina tunanin na kawo miki ƙarshen abin da kika jima kina jira a rayuwarki.
Yana da kyau ka fara rushe katangar zargin da ke tsakanina da kai kafin komai. Ko don darajar auren da ke tsakaninmu da kai.
Wannan babu wahala, musamman idan na sanar da ke haƙiƙanin abin da ya faru da ke a lokacin da aka fasa aurenki da Yasir. Matsala ɗaya ce kawai. Ina ji a raina kamar a ɗakin nan bayan mu biyu akwai wani ragowar mutum da yake sauraron wannan tattaunawar tamu da ke.
Tabbas Allah yana kallon mu kuma muna tare da mala'iku masu rubutu.
Sauraron ki daɗe, Kar ki shiga inda babu mafita. Na san kin sani. Na saki jiki da ke ne kawai saboda ina ji a raina kamar akwai yarda a tsakanina da ke. To amma fa idan wani ya samu labarin abin da yake tsakanina da ke a yanzu ya ji wannan zancen, to ina mai tabbatar miki da cewa abin da zai biyo baya ya fi wanda kike ciki a halin yanzu muni.
Ka ce ka yarda da ni, amma me yasa har yanzu kake kwankwanto?
Ranki daɗe, me za ki iya tunawa a ranar bikinki, a ranar da ake shirin tafiya gurin dinar aurenki da Yasir?
Ai lokacin a ruɗe nake, ba zan iya tuna komai ba.
Ki rufe idonki. Na tabbatar yanzu ba kya buƙatar dogon bayani domin komai ya zo kanki. A ranar aurenki, wata mace ce mai kama da ke ta saka kayanki ta fita. Har kamarori na CCTV suka ɗauki hotonta, aka ɗauka cewa ke ce. Wannan dalilin ya sa iyayenki suka yarda cewa dole ke ce kika fita, kuma kin tafi ne gurin saurayinki a ranar aurenki. Kuma aka kawo ki police station bayan wasu lokuta ba a hayyacinki ba. Kuma ina mai tabbatar miki duk wannan abin ba kowa ya yi shi ba sai Hadimi.
Hadimi, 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 Hadimi.
Mene maka ka min wannan sharrin?
Yarda ce ta sa na gaya miki wannan. Amma na lura kina nema ki ɓata shirin bayan ni kuma ban kammala aiki na ba.
Hadimi, me na yi maka? Me yasa ka min haka?
Ko da ban miki haka ba yanzu dole ne miki haka saboda kin mun haka. Wannan ita ce ranar da na yadda in canja tsarin rayuwa, amma yau kin tabbatar min da cewa lokaci bai yi ba.
Idan har abin da ne maka cin amana ne, kai kuma abin da kawai mai gidanka menene sunansa? Wanda ya yarda da kai, ya barka a cikin iyalan shi tun daga ƙuruciya har izuwa girmanka. Ya inganta rayuwarka da ta iyayenka. Ka cuce ni, ka sani ba na tsoron ka, Hadimi.
Ranka ya daɗe, ina neman afuwa saboda yau ba zan samu damar zuwa ofis ba. Wata matsala ta faru ne nake so zan yi gyaran gida, amma fa sai ka amince, ranka ya daɗe. Na gode, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara nisan kwana.
Sun san bindiga. Ina za ki je?
Gaskiya ni na gaji da zaman wannan kurkuku. Zan fita waje ne.
Biki laifi ba. Dan kin buƙaci ki je ki ga haske. Domin tun aurena da ke a gidan nan kike kaɗai, sai ni da kike gani, ba kuma kya fita ko ina. Amma yanzu ma bata ɓaci ba. Dan ba a makara ba. Za ki iya shiryawa ko yau ko gobe. Mu fita da ke in kai ki ki je ki ga gari. Sai mu fita mu uku.
Mu uku kuma? Da ni da su wato?
Da ni da ke da kuma bindigata.
Hello, yaya.
Gani nan a hanya, bari in zo in ɗauke ki mu tafi trade fair.
A'a, gaskiya ni ba zan iya zuwa ba, bana jin daɗi.
Subhanallah. To shikenan, bari in zo in ɗauke ki sai mu je asibiti.
Assalamu alaikum.
Oh.
Na?
Na zaton za ki je ki shirya ne ko?
A'a, za mu iya tafiya ma a haka.
Ai, ya kamata a ce irin shirya saboda kin ga jiya baki samu kin yi bacci ba. Na yi zaton ma ko sai kin ɗan yi bacci tukunna kafin ki fito mu tafi ɗin.
Za mu iya tafiya haka, amma me yasa ka kuka?
Ranki daɗe. Ba na so ki san dalilin kukana. Ki bari kawai. Wani al'amari ne daban da ba na so wani ya san shi. Kawai dai ina mai baki haƙuri game da abin da na yi miki. Ƙaddara ki ce ta zo haka. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ni ba azzalumi ba ne. Ba zan zalunce ki ba a rayuwa. Wani ma in ya taɓa ki ni ne kare miki. Hakkinki ne. Amma dai na samu ki huta, ki ɗan yi bacci kafin mu fita. Ina so.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama, saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Zuri Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Zuri Kirima shine mukula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko?
Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni ma in jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a tafi.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.